Ma'aikin Allah ɗahirun muɗahirun annabi ɗayyibun sayyidin Allah mu ga shugaban ma'aika limamin mala'iku. Bismillah majidi na yano fara waƙa jadidi in yabo manzo Hamidu zushafa yau ma'adi mai son sa ba zai bakin ciki ba. Rabbana adili aminci gun mafificin mutunci ba wani nasa don karimci wanda ka ba shugabanci ya yi horo ba da kangara ba. Gaisuwa ta kauta dace gun ma'aikin nan da ka ce bin sabin ka ka samu dace. Kuda mahadi annabi hairul alamina gaisuwa ta kauta dace gun ma'aikin nan da an ciran musulmi kai ya sance bisa son samu kawai amince mai son sa ba za shi hallaka ba. Rabbuna nufi wa waƙa ta yabo na saba nifaƙa taimake mu ka ban hazaƙa in yi waƙa mai zalaƙa ta yabo na saba da kuskure ba. Rabbana kai mai jaba in ga na sallah ɗaya ba, hana ta daido na duba in ga koren nan ta kaɓa in yi murna ba da fariya ba. A dare kai mai ishara in ga na je na ziyara gunkushe wannan da Nura ta cika shi da mai bushara ga musulmi ba da kangara ba. Ka ji mai waƙar hululu tuba zan kai ba rasulu. Mustapha jikan Halilu gobe ka sha sabilu wanda ya fi ruwan zuma gumba. Don mutum ne shi karimi mai yawan haƙuri halimi ya aboki na Assimi in ka so ka zamo salimi ya bi annabi ba da sun koye ba. Kafurai da sun fahimta bin Muhammadu ya kamata. An bato nasa ya gabata can ga taura su huta su bi annabi ba da gardama ba. Mu ya kamata mu gode Allah can gaban mu akwai kabila. An kashe su cikin jahala mu zuwan mu ya zan fitilla a gare mu ba mai zaman duhu ba. Shekaran ƙuri'a shekarar ƙarnin da shamsa ya katarta da ma'unisa shi muke cin arzikinsa ka ga ba don shi ba da samuwa ba ta riƙe mai rashi ba. A'a in baka mai ya zai ba gaskiya ba ta san hita ba. Sai da ya zaka nuna turba ko duhu bai wartsake ba, ba don aiko shi duniya ba. Annabi sadda an aiko ya shirya gaskiya ta kori ƙarya. Masu aikin race hanya ƙila so wasu sun bi hanya tamfal ba su ga dukan gara ba. Ɗan Amina muna yabonka don mafificin rabonka. Na du'a yin gane ka zuciyata ba ta harka in ban yi yabonka na natsa ba. Annabi shi mutum ne mai liɗafa can hali da jiki da siffa na ga annabi ba lafa ko a baiwa ya fi sarfa ba shi kayan kyauta yana bari ba, ba shi rowa don ƙiyayya an yi san gami da cinya an ka ba shi akan hamiya don yawan ladabi da kunya ya ci ba bisa kan rashin sani ba. Hankalinsa yana ga Allah bai kula ba mara kasala ga yawan azumi da sallah taimakonsa yana ga Allah ya kawai sajalla bai gaza ba. Rabbana ɓadda wanjin masu ƙinsa saboda ƙwanjin arzikinsa ya haska ƙirjin annabinsa aboka barjin maganarsu ba ta yi muwafuƙa ba. Shi ya ɗaukaka birbishinsu hasada su ta hallaka su aka karkashe galibinsu galibin wasu masu musu sun ka tuba da sake ba shiga ba. Rabbana ya keɓe bawa ne mai cin muruwa kamilan abaran adawa zuciya ta saba ɗagawa ba shi kan ƙi mutum akan rashi ba. Shi tawali'u ne halinsa in ya hangi mutum a nesa sai ya tashi je su gaisa don cikakken hankalinsa dubin shi da kai bai yawa ba. Ba da hannun girmamawa ta sace ma kwaikwayawa kwarjini mai tsoratarwa na ga annabi ga uluwa amma ba shi kan tukabbura ba. Don adalci shi uwa ne gun maraya ka uba ne ko da ya zama shugaba ne ba ya ce maka ya fi ne tun bai haɗa shekara 7 ba. Ya ado da yawan huluri ga sifa marashin kusuri shi mutum ne za wa ƙari ya zama izin gifari ba tare da ya yi laifuka ba. Waye kai waye kamar ka, waye sa asuli ya naka, waye sa matuƙa rabon ka tun da Allah ya yabe ka, duka wanda ya ƙi kama ya gaba.
Rabbana girmama ka ƙarƙashin sauran ma'aika, kowane na ƙarƙashin ka, jalla ya baiwa gare ka, wadda bai yi madubba annabi ba. Duk maso rahama ya bi shi, tuture ma ya yi nishi. Ya yi kewar kar ya bar shi, sannu mai lugude da mashi, ga waɗanda ba su yi muwafuƙa ba, ɗan uwa ba. Kyan ɗabi'a.